A da zafi-zafi ne muke kawo muku irin wannan labaran, shi sa kullum muke gaya muku subscribe ɗinku shi zai sa ku dinga samun wayannan labaran da muke faɗa muku. Yanzu yanzu muka samu labari daga wato Majalisar Turai, inda ta kawo kashedi cewa lalle lalle yanzu yanzu a saki Bazoum, biyo bayan inda suke faruwa, irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Daga jin wannan magana mun ga alƙalama suna ta tashi, ana ta hayya hayya, ana ta cece kuce akan wannan magana, inda ɓangare ɗaya suka ce sam ba za ta saɓu ba. Bazoum ɗin da ya haɗa kai da Turawa da ƙasar Faransa da sauransu aka sace wani arzikin ƙasarmu, kuma yanzu shine za mu dawo ko kuma mu ce za wai a sake shi, ai ba zai yiwu ba. Da muka ga mutane, musamman ma 'yan social media CNSP, wato Abdurrahman Tchiani, sun fito suna kafa hoton Bazoum, suna kuma kafa hoton Tchiani shi kuma a gefe, suna yin raddi da irin waɗannan maganganun da wato wakilan Turai suka turo da wannan saƙo. Lallai wannan saƙo ya zo da zuwa, inda a yau shine ake ta tattaunawa a kansa. A gefe ɗaya kuma wasu sun ce lokaci yayi da za a sake shi, shekara 2 kenan, shi ma ya sa ya shaƙi iskar 'yanci, saboda ai duma abin da ya faru ya riga ya wuce. A ci gaba da yin abubuwan dai da ake yi dai kamar yadda aka saba. Lallai wannan abin ya tada hazo, a inda muka ga ana ta kafa hotunan su, ana ta yin sharhi a kai da dai sauransu. To kai mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan abu da aka fito da shi na Majalisar Turai, inda ta ba da sanarwa lalle lalle a saki Bazoum ba da daɗewa ba? To menene zai faru idan ba a sake shi ba? Rubuta mana ra'ayinka a comment section, ko kuma kai mana sharing ga wasu abokananka ko kuma 'yan uwanka waɗanda suke Nijar ɗin, saboda su san me ake toyawa kuma wace waina ce ake toyawa a Nijar ɗin a yanzu yanzu kuma a yau yau. Saboda wannan labarin yana da matuƙar amfani, ka san irin me ake ciki kuma ya za a ƙare.